Ka sake jin surutunsa? Amma da in ya ringa surutu, ya ringa surutu, su masoya Arewa ne, su masoya talakawa ne. Amma da ija yanzu duk abin duk gasawa talaka aya a hannu da ake, har yanzu baka sake jin maganarsa ba. Maganar man fetur ɗin da menene, ka taɓa ji yayi magana?
To ai ya
Ai shi yasa muka ce ba ma ba, a'a, idan mutum ne abin da yake faɗi a bakinsa gaskiya ne, ai da ya fito na ya nuna damuwa, da ba zai shiga gwamnatin ba ma.
Duk wasu na ganin in kana gefe guda kana ganin ana yi ba daidai ba, in baka shiga an taimaka an gyara ba, wataƙila ba lalle ne a samu mafitar da kake ta suka ba.
Amma da yake dukkan su Wallahi bari in gaya maka gaskiya, kwaɗayin shugabannin Arewa, kwaɗayin tsofaffin Arewa. Yanzu Arewa ai ta riga ta shiga halin kaka na kayi, sai dai Allah ya sauke, Allah ya fito da mu. Yaran da za su taso su ma munafukai ne, yaran waɗancan mutanen da suka lalata Arewan ne, ba su da tarbiyya, su zo suna surutun banza, sun kafa ƙungiya. Wace ce ƙungiya? Duk ƙungiyar banza ce, ƙungiyar tsofaffin 'yan siyasa ce waɗanda suka ringa zaluntar talakawa, kuma har yanzu ba su bar zaluncin talakawa ba. Wannan abin da za mu iya cewa. Amma ƙarin man nan, lalle ƙarin man nan muna so mu faɗa a gwamnatin tarayya, kar ku kai talakawa bango, kar ku kai talakawa bango, kar ku kai talakawa bango. Mun faɗa muku su wannan shine magana ta gaskiya. Kar ku yi ƙoƙarin ku kure talaka. Talaka bayi da abincin da suke faɗi cewa NNPC wa mutu wa farko zaman kanta take yi. Wannan ga mai hankali ba ga falalle ba, ba zai yarda da wannan magana ba. Dama na ji minista ina magana na yada labarai ne, ina magana cewa wannan abu suna da yanci, suna da izini, domin kamfani ne mai zaman kansa. Yan saboda Allah i duba mu 'yan Najeriya, mu aƙilai ne, masu hankali, masu tunani, masu ilimi, masu basira, izo i faɗa wa mutane irin wannan zance na wofi. Ai kai ka san hankali ba zai ɗauka ba. Amma shi ina yi ne don kare aljihunsa da kuma kare manufar gwamnati. Irin waɗannan kullum su ne a gindin mai girma shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu. Ba za su gaya masa gaskiya ba, za su gaya masa ƙarya, saboda dukkansu watakila ba su sha wahalar da muka sha a cikin jama'iyyar ba. Amma ina tabbatar maka, Arewa Media Group Organization tana Allah wadare da ƙarin wannan mai. Wannan kuma yaudara ba inda za ta kai mu. Ga mai hankali, a wayi gari a ce Ahmad Bola Tinubu shine shugaban ƙasa, shine ministan mai, a ce wannan ƙarin wai babu shi, wannan ba gaskiya ba ne. Kuma kan mutane su mance, kuma kai ma da muke hira da kai ka mance, ya taɓa faɗan cewa ba zai taɓa yadda mai ya huce 1,500 ba. To kaga wannan manufar tasa, ina tabbatar da mutane ma wannan karan ma za su iya ƙara man. Shi isa suka fake da NNPC, saboda ita kuma NNPC kamfani ne, kamfanin da ba shi da tausayin al'ummar mutanen ƙasa. Don mai ya tashi a waje, babu dalilin da za a zo a ce mu ma sai an gallaza mana a cikin gida. Kuɗin maman da ake samu na waje, mai ake mana da shi? Gwamnatin Bola Tinubu, magana ta gaskiya, ta ci amanar 'yan Najeriya. Amanar da ta ci shine dukkan alkawarin da muka yi wa mutane a APC ba mu cika musu ba. Ba zai zama shugabanninmu su zama mayaudara, shugabanninmu su zama mutanen da ba su da adalci, shugabanninmu su zama watan mutane sun zaɓe su amma daga ƙarshe babu abin da yi musu zafi da rayuwar mutane. Wannan ba ƙaramar asara ba ce a siyasa. Kuma duk abin da ni nake tunani, su ruwa ta sha, saboda ba don wani abu ba, buƙatar su ta biya, da ministoci da wane ne da duk wanda yake cikin gwamnatin, buƙatar su ta biya. Don haka sun yadda fasa-fasa a sha ruwan kwai. Don haka aka ce ko nawa aka sai da kare, an ci riba. Amma magana ta gaskiya, talakawa suna cikin akuba. Na farko dai, dama na daɗe ina faɗa, duk masifan nan ta ƙarin man nan, babu wannan za ta hau kansa irin talaka, daga jiha zuwa jiha ko daga local government zuwa wani birni da sauransu, a kansu za ta ƙare. Duk ina suke hawa mota ₦200, yanzu ta zama 400. Kuma ga ba kuɗi a ƙasa, ga talauci, ga baƙin talauci da jama'iyyar APC ta jawo wa talakawan Najeriya, ga yunwa da jama'iyyar APC ta jawo wa mutanen Najeriya. Wannan magana ta gaskiya, jama'iyya ta ce, amma Arewa Media Group tana Allah wadare irin azabtar da talakawa da ake yi. Kuma ba mu goyi da baya ba, kuma ba ma goyon bayan Tinubu, ba ma goyon bayan gwamnatin Tinubu.
Akan wannan al'amari na gasawa talakawa gurjiya a hannu, ba daidai ba ne, ba daidai.